Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani. Bismillah.
Mutane ne.
Dama haka ne.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Amma ba yan uwa, ina miƙa godiya ta ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ya nuna mana wannan lokaci da Allah ya tabbatar da gaskiya. Dama Allah ya magana yake cewa kul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Duk abin da yake na ƙarya dama Allah a shirye yake wargaza shi, ya watsar da shi baki ɗaya. To alhamdulillah, gashi Allah ya wargaza wannan tafiya ta wacce aka shirya ta ba a daidai ba. Gashi kuma Allah ya dada mu akan tafiya ta daidai. Kuma ina Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya cikawa wannan ɗa namu alkawarinsa na kasancewa gwamna a jihar Kano. Alkawari na farko shine kasancewa da ya roƙi Allah, Allah ya bashi wannan abin in alkhairi ne a tare da shi da kuma al'ummar jihar Kano, Allah ya tabbatar masa da shi. To yanzu Allah ya cika wannan alkawari da ya nuna, da ya dawo da maganar nan, aka dawo da shi, aka zo shari'a da kanta ta tabbatar da cewa wato shi ne macancanci da ya zamo wato gwamnan jihar Kano. Abu na biyu kuma shine kasancewa da ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya kau da kai a cikin tafiya. Dama inna Allah ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Ya yi haƙuri, ya kau da kai a cikin tafiya, kuma Allah ya cika masa alƙawari na wannan haƙuri da ya yi. Dama duk mutumin da ya haƙuri, to ƙarshe al'amuransa za su yi kyau. Kuma ina masa fatan alkhairi a cikin wannan lamari, yadda rayuwar shi ta yi kyau a farkon lamarin siyasarsa, to Allah ya taimake shi ya kyakkyawan ƙarshe a cikin lamarin siyasar nan baki ɗaya, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Allah kuma ya fidda shi kunyar dukkan masoyansa wanda suka taimake shi da aljihunsu, da iliminsu, da ƙoƙarinsu, da siyasarsu, da hikimarsu, da duk abin da Allah ya ba su na baiwa, suka zo suka taimake shi da addu'a da soyayya har Allah ya sa ya kai ga gaci, aka kai ga wannan matsayi. Muna roƙon Allah ya taimake shi, ya riko da hannunsa, ya taimake shi, ya zamo cewa ya kyautata wa kowa daidai gwargwadon abin da ya kamata, ya zamo ya fita kunyar kowa duniya da lahira, ya zamo kowa yana cewa kai san barka gara ka. Allah ya sa har su wa'ancan din ma su zo su ce kai ga Allah ya taimake shi, Allah ya dafa masa, da an masa fata. Duk abin da ake tabbata kenan cewa in Allah ya ba mutum dama, to Allah ya arzuta shi da bidana saliha nasiha, ma'ana Allah ya arzuta shi da mataimaka masu mashawarta, wazirai na kirki waɗanda za su taimake shi a cikin al'amura wajen tabbatar da gaskiya, waɗanda kuma wato za su riƙe masa nasiha idan wani abu ya taso, kuma Allah ya karkatar da zuciyarsa ga abin da yake so ya yadda da shi, ta yadda zai bi abin da duk suka zo masa da shi na alkhairi, ya tace, ya ɗauki abin da zai amfani jama'a, ya amfani wannan jiha tamu baki ɗaya. Kuma alhamdulillah, in wannan nasara da aka samu ba wai nasara ce ta Nasiru Yusuf Gawuna, Sheikh Hassan Gawuna kawai ba, nasara ce ta al'ummar jihar Kano. Allah ne ya taimake su, ya ba su wannan ɗa namu bisa irin tarbiyyar da ya samu, irin nonon da ya sha, da irin tsatson da ya danka su a hannun shi ya zamo shugabansu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ga al'ummar jihar Kano. To Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan jiha tamu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a arewacin Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya abuci waɗannan wato darare da wannan wata. Allah ya haƙaƙa mana daraja mu mutanen Kano baki ɗaya, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu arziki mai ɗorewa. Yadda muke ganin arziki a wasu ƙasashe a duniya, mu ma Allah ka kawo mana shi a ƙasar mu, ka kawo mana shi a arewacin mu, ka kawo mana shi a jihar mu, jihar Kano. Kuma Allah ka taimaki wannan ɗana mu ya ajiye tarihi wanda ba wanda ya taɓa ajiye shi a Kano baki ɗaya, ya yi abin da ba wanda ya taɓa yin shi, ya yi kuma kyakkyawan ƙarshe a cikin wannan lamari, albarka Annabi da Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.